Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu kan yamutsa hazo da ake ta yi dangane da batun dawowar Sarki Sunusi kan karagar mulkin jihar Kano. Sai ga shi a yau mun yi katari da maganar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda a yau ya yi ta ƙurunƙus, ƙarya ta ƙare, ya fito ya bayyana sakamakon abin da zai iya faruwa kamar yadda yake hasashe yake gani. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ɗora maka wannan rahoto da muke ɗauke da shi. Amma sai dai kafin nan, muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan sahihiya tasha taku da ta kasance wajen kawo muku sahihan rahotanni. To ga rahoton daki-daki, dalla-dalla, amma kafin ɗora maka jawabin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mu ɗan koma baya. To kamar yadda ka sani dai mai sauraro, tun a farkon farko akwai Sarki Sunusi na ɗaya, wanda shine ya jagoranci ragamar sarautar jihar Kano, sai daga bisani Sarki Ado Bayero ya zo ya karɓa, wanda shine ya juya mulkinsa, ya ja zarensa har tsawon shekara 50 da ɗoriya. To tafi-tafi dai yana kan mulkin sarautar, sai rasuwa ta zo ta iske shi a 2014, yayin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine a matsayin gwamnan jihar Kano a lokacin. To Alhaji Ado Bayero dai shine wanda ya ja ragamar jihar Kano, wanda ya kawo mata kwanciyar hankali da sarauta irin ta gargajiya da ƙasaita da al'amura dai da suka shafi masarauta. Haka aka dinga turzawa har dai Allah ya karɓi kayansa. To ana haka ne dai sai ga an fito da 'yan takarkaru, wanda Sunusi Lamido Sunusi yana ɗaya daga cikin wanda suke cikin 'yan takarkarin da za a bayar, wanda daga bisani sunansa ya shiga cikin 'yan takarkarin har al'umma suke raɗi-raɗi. Sai ga caraf Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ayyana shi a matsayin wanda zai ja ragamar sarautar jihar Kano. Yayin da ake ta hayaniya, ake ta yamatsitsi, har aka yi rigingimu ma yayin naɗa shi a matsayin sarkin Kanon. Har ta kai ta kawo ma sai da Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya killace shi a gidan gwamnatin jihar Kano sakamakon rigimar da ake ta yi, sai daga baya kuma ya koma kan kujerarsa mai alfarma ta sarauta a nan gidan sarautar bayan da ƙura ta lafa kenan. To ana haka dai tafiyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga mulkin jihar Kano, sai ga Abdullahi Umar Ganduje, inda takun saƙa ya biyo tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwason da Abdullahi Umar Gandujen, wanda ya kai da shi ma Abdullahi Umar Gandujen ya yi nazari akan sauke Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusin. Har ta kai da an raba sarautar har gida biyar yayin da suka sauke Sarki Sunusin. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koka garin hakan, kuma ya yi alkawarin cewa al'amarin dai ba a yi shi bisa daidai ba kuma bai dace ba. Haka dai aka dinga yamatsitsi. To sai ga shi dawowar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tare da Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano. Ana ta yamatsitsi kan cewar za a dawo da Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusin kan karagar mulkin, yayin da za a ture Aminu Ado. To batutuwa dai suna ta ƙara yamutsa hazo, sai gashi a yau mun ci karo da hira da aka yi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason, inda ya fito ya yi bayani daki-daki, dalla-dalla, kuma ya faɗi matsayarsa. To mai sauraro, ga ɗan takaitaccen bidiyon da za mu sa maka na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso don ka tabbatar da inda ya dosa.
Cewar a lokacin da kuka bar mulki, kun bar sarki mai martaba Sanusi. Sai aka wayi gari bayan kun bar wannan mulkin, aka canza aka sauya tafiya, aka saka mai martaba Aminu Ado Bayero a yanzu haka wanda ke mulkan jihar Kano. Akwai raɗe-raɗen, kuma na san cewa kun san da wannan, cewar da zarar kun ɗauki wannan mulki za ku dawo da Sarki Sunusi na biyu, a tube wannan ɗin, Shin akwai ƙamshin gaskiya cikin wannan maganar?
To, mu dai mun yi kamfen, kuma dama dai mu sanannu ne a Najeriya, musamman a jihar Kano. Abin da muka nuna mutane shine cikin yarda Allah mun dawo, dukkanin ayyuka na alheri wanda aka ɗauko su lokacin muna gwamnati, wannan tafiya shi wannan gwamna da duka muƙarrabansa za su ci gaba da aiki akan wannan tsari. Kuma mu a matsayinmu na dattawa na tafiya za mu ci gaba da ba su shawarwari inda za su yi abin da yake ya dace. Mun yi ƙoƙari ba mu shigar da maganar sarki za a cire ko za a sa ko za a yi kaza ba, amma yanzu kaga dama ta samu, su wanda Allah ya ba wannan ragama, ai su za su zauna, mai ɗaki shi sai inda yake masa zuba, za su je su duba su gani menene ya kamata su yi a halin da suka samu kansu.
Haka siyasa aka yi mana kuma.
Gani kaga tunda abin kashi-kashi ne, banda wannan ma zancen canza sarki ya ta sarautar yanzu an kasa ta kashi biyar.
Haka ne.
An wannan sarakuna.
Haka.
To duk wannan da aka yi, kaga dole sai an zo an yi nazari. Shi dama shugaba irin wannan, ko na ƙasa ko na jiha ko na ƙaramar hukuma, kullum ya zo zai gaji abubuwa masu kyau, zai gaji abubuwa waɗanda suke masu wahalar warwarewa. Amma mun tabbata in Allah yarda shi wannan gwamna Allah zai ba shi hikima da basira da yanda yake zai zo ya warware wannan matsaloli da aka zo aka shuka a jihar Kano, wanda ake ganin Allah ya yarda za a warware abubuwa yadda yake kowa zai samu nutsuwa a ci gaba da zama lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano.
To mai sauraro, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya kuma jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, inda a yau yake bayani dangane da cece-kuce da ake ta yi dangane da dawowar da Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi kan a cire Aminu Ado. To kamar yadda kuka ji dai, kun ji inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya karkata, inda har yake nuni da cewar duk abin da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta aiwatar in dai na kuskure ne, to za su tsaya tsayin daka wajen gyara wannan kuskuren. Abin da suka zo suka tarar kuma na daidai za su yi ƙoƙari wajen ɗorawa akan inda aka tsaya. To ya yi bayani dai wanda hakan yake nuni da cewar tabbas in har an naɗa Sarki Aminu Ado bisa kuskure, to zai kasance mai bawa Abba shawara wajen tabbatar da cewar an cire shin, domin shi ma akan kuskure aka naɗa shi. In kwa ya kasance akan daidai aka naɗa Aminu Ado, to tabbas Aminu Ado zai kasance akan karagar mulkin ba tare da an dawo da Sunusi Lamiɗo Sunusi ba. Kamar yadda waɗannan maganganu dai haka dai suka nuna na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Haka a baya ma in ba a mance ba ya yi makamancin irin waɗannan maganganun, sai dai a yau ne ya ƙara fito da maganganun fili, wanda mai sauraro kamar yadda ka ji kuma ka saurara, shin za ka iya yanke hukunci inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi karkata a kai? Shin dawowar Sunusi Lamiɗo Sunusi kan karagar mulkin jihar Kano, ko mu ce kan karagar sarautar mulkin jihar Kano, ita ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya fi karkata, ko kuma barin Aminu Ado a matsayin sarkin jihar Kano? Ko kuma shin ya kake ganin abin zai tabbata? Me kake gani duba ga wannan ɗan takaitaccen rahoto da muka kawo maka dangane da batu da ake ta yi na yamatsitsi akan cire Aminu Ado Bayero akan dawowar Sunusi Lamiɗo Sunusi? Tun da dai in ba za ku manta ba, Sunusi Lamiɗo Sunusi nan dai na hannun dama ne a ɓangaren Kwankwasiyya, yayin da 2019 ya fito ya ce a bi cancanta, haka 2023 ma ya fito ya yi magana dai, inda duk maganganun Sunusi Lamiɗo Sunusin suka tafi akan a yi Kwankwasiyya kawai. To mai sauraro, me za ku ce dangane da wannan rahoto da muke ɗauke da shi a taƙaice? Za mu so mu ji ra'ayinku ko kuma comment ɗinku dangane da wannan rahoton.
Bisalam, a huta lafiya, sai mun ji ku. Muna matuƙar yi muku fatan alkhairi dangane da kasancewa da kuma bibiya ta wannan tasha tamu mai albarka. Muna yi wa jihar Kano da kuma Najeriya da kuma Sudan halin da ake ciki fatan alkhairi. Allah ya tabbatar mana da abin da zai zama alkhairi a tare da mu baki ɗaya. Bisalam, a huta lafiya.